Al'ummar duniya, salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa mumunai masu mana sharing da saƙonmu yana kaiwa ko ina, muna godiya. Muna buƙatar sharing ɗinku zuwa ga saƙon ya kai zuwa ga Alan Gubro. A wani malami ne wanda ake kira Alhaji Ali, wanda ya tara abu uku. Na farko akwai jahilci, na biyu akwai wawanci, na uku akwai rashin gogewa da iya mu'amala ma gaba ɗaya a tare da shi. A ‘yan uwa, kwanan nan kun ji yanda yake yin haushi ko ta wanne lokaci, iya yin haushi ko yaushe. A iya haushi, yana yin haushi. Amma dai bari mu ɗan danna shi kaɗan tukunna kafin mu biyo maganganunsa kai tsaye.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, bai yadda da masussuka ba, bai yadda da koyarwarsa ba, kuma mun sarkafa mu godiya da shi. Ba ragarwa, wala ba ragarwa. Mu kuma mu ga babun da zai hana mu. Sai na gangaje su iya mutuwa na. Iya mutuwa na. La ilaha illa huwa. Zalunci ya yi yawa. Na rasa wani irin zamani muka zo. Duk abin da bayan Allah nan suka yi, a ce wai a zamani na sakamakon su, wani tantirin makaryaci ya fito ya ce Buhari da Muslim makaryata ne. Kuma ana ba shi kariya. Muna kallon mutum ya rusa mana addini. Wai mai shiru kada mu ce an ki a ɗaga masa kafa. Na yi ko na buɗe wa ba da bainana wa bainakum adawatu wal baghdha ila yawmil qiyamah.
To ‘yan uwa, kun ji abin da nake gaya muku. Ya ce Masussuka tantirin maƙaryaci ne, shi ne yake cewa da Bukari maƙaryaci. Abin mamaki da ya ce zai yaƙi Masussuka, to ban san da me za ka yaƙe shi ba, da jahilci za ka yaƙi Masussukan da idan dai kai baka da karatu. Dan na farko ayan nan da ka gutsuro, to kuskure biyu ne a ciki, baka ma karanta ayar daidai ba. In irinmu ne ƙananan ɗalibai ma muke wannan kuskuren ma, to da ba damuwa. Amma kai da kace za ka zo ka yaƙi Masussuka, to ban san da me za ka yaƙe shi ba. Da gyaran yi ma karatun za a ji koko da kuma raddi za a ji? Wa ba da bainana wa bainakumul adawatu ne, ba bainakum ba ne, bainakumul, ba bainakum ba ne, bainakumul adawata, sannan wal bagda'u ne, sannan abadan. To ayar da ka gutsuro, gutsurowa kai, amma kuskure biyu ne, baka iya ma karanta ayar ba. To da me za a ji? Amma dai tunda kace ka ɗaura ɗamarar, ka san muna filin dagar. Kafin in maka tuni, wannan shine Bukarin da kace Masussuka tantirin maƙaryaci ne, amma shi Bukari ya fi uwarka da ubanka. Bayan ka faɗa haka sai kace dalilin shi Bukari adali ne, domin abin da yake rawaitowa ma cewa yake ya rawaito. To yanzu bari mu tsallaka Bukarin, mu je wajen wanda ya ruwayar, mu tabbatar maka da shi ma wanda yake rawaito hadisin maƙaryaci ne, kuma shi yake ƙaryata kansa. Ga Bukari, la'anatullahi alaihi wal mala'ikatu wan nasu ajma'in. Bari mu ji karnukan da ko karen Abu Huraira, ɗaya karen da yake maƙaryaci, dan ba maƙaryaci a duniya irin Abu Huraira, kuma yau zan tabbatar. Ka je mujalladi na 3, ga hadisi da ke cikin Bukari, hadisi na 5770 daidai. Hadisi yana cewa: haddasani Abdullahi bin Muhammad, haddasana Hisham bin Yusufa, akbarana Ma'amar, an Zuhuri, an Abi Salamata, an Abi Hurairata radiyallahu anhu qala qala nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama. Abu Hurairah zai wa annabi ƙarya. Abu Hurairah ya ce annabi ya ce la adwa wala safara wala hamma, ya ce wani baya sa wani cuta. Wannan ƙarya ne. Mu mun yi zamanin da aka yi kwalara, da asibiti in zaka shiga sai an baka leda da abu a hannunka ka riƙe saboda kar wani ya sa maka. Amma Abu Hurairah ya ce wai annabi ne ya gaya masa, ka ji tataccen maƙaryaci. A gurin sai faƙala a arabiyu, sai wani balarabe ya ce ya Rasulallah, ya manzan Allah.
Wa ma balul ibli takunu fir ramli ka anna haziba'u. To ya yake kasancewa ga raƙumanmu, za ka gan su jajaye kamar bareyu a daji, kyawawa. To masu lafiya, wa yukalidu hal ba'irul ajrabu wa yujribuha, sai mu ɗauki mara lafiya sai mu sa shi. Idan muka cuɗanya shi da mara lafiyar, to shi ma sai ya zama mara lafiya. Gashi kuma annabi ne ya faɗa, kuma gashi lafiyayyu ne, in muka ɗau mara lafiya muka sa kuma sai ya shafa musu da cuta, saboda ba maganar annabi ba ce. To Abu Huraira bayan ya gaya masa wannan magana, bayan kwana 2 sai ƙara dawowa zai musu ƙaryar da ya saba, ɗan maƙaryaciya. Mu ji hadisi na ƙasansa kuma, sai cewa an Abi Salamata, daga Abi Salamata wanda Abu Huraira ya bashi labari. Shi wannan Abu Salamata sami'a Aba Hurairata, na ji Aba Hurairata yana cewa, ya ƙulu ba'adu, yana ƙara ba mu labari bayan wannan hadisin da ya gaya mana. Ƙala Nabi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce annabi ya ce, la yuridanna mu'ridu alal musihun, kada ku cuɗanya mai lafiya da mara lafiya. A'a, annabi ya ce wani baya shafa wani cuta, mu cuɗanya. Can annabi ya hana mu, nan kuma annabi ya ce mu haɗa. Abu Hurairah, ka san me kake faɗe? Wa ankara Abu Hurairah ta hadisal awwali, sai Abu Hurairah ya deny ɗin hadisin farko, ya ce ban faɗa ba. To ba kai ba, shi ma Abu Hurairah ya ce wai bai faɗi wancan na farkon ba, ban bai faɗa ba. Kunna, sai muka ce, alam tuhaddis annahu la adwa? Ba kai ne ka zo ka ba mu labari cewa annabi ya ce wani bai sa wani cuta ba, kuma yanzu ka zo ka ba mu wannan labarin? Fara ɗana bil habashiyati, sai Abu Hurairah ya canja yare, ya koma da ƙarya, saboda an gane maƙaryaci ne, tantagaryen maƙaryaci ne. Ba shi Bukarin ba. To mun koma kan wanda ya rawaito hadisi, shi ma maƙaryacin ne. Gashi da ya ji wuya ta wuya, sai ya canja harshe, shine fara ɗana bil habashiyati, sai ya canja harshe ya koma wani yaren daban na yaren su na Habasha. Faqala Abu Salamata, sai Abu Salamata yake cewa, fama ra'aitu nasiya hadisan gairuhu, ban taɓa ganin Abu Hurairah ya faɗi magana ya zo ya Musa ya ce bai ba shi faɗa ba, ya canja magana, ya yi inkarin wancan hadisin, wai ya manta, ba ma shi ya faɗa ba. To Abu Hurairah ma kenan. Kuma ni abin da ke ban mamaki da kai, ka san mu a filin dagar kana program, Sarki Zaki ya ce maka gani, ka ce ba za ka yi program da ni ba, na zagi Shehu Ibrahim. Ya turo min nambar ka, Sarki Zaki, na kirawo ka, na ce ka ce ba za ka yi magana da ni ba saboda me? Saboda ba za ka yi magana da ni ba saboda ka ce na faɗi magana mara daɗi akan Shehu Ibrahim, shi sa na kirawo ka. Na ce to na kirawo ka in baka haƙuri, ba kai ba, dukkan ƴan ɗariƙa ma na ba su haƙuri kan wannan magana, kuma ba kowa ya sa ni ba. Ran da ne abin washe gari na fito na ga bai kamata ba, na fito na ba da haƙuri, ka ce maganar ta wuce. Kuma ka zo bayan kwa sati 1 zuwa 2 kana program a gidan Sarki Zaki, ina shigowa kana jin muryata sai ka tsaye da program, ka ce kai san ba ma za ka yi magana da ni ba. Bayan can ka ce ba za ka yi magana da ni ba, na kirawo ka a waya muka yi magana, na baka haƙuri, kace ta wuce ba damuwa. Ka ɗauko program, shigowa ta na katse program ɗin. In ka dawo mun dawo, kere na yawo, zabo na yawo, mu ne daidai da ku a wannan lokacin za ku same mu. Duk ɗan da kaga ya ɗaga mana ƙafa, gagararsa muka yi wallahi. Duk wanda yake ganin yana da abun faɗe, to ya fito ga mu a filin dagar. Amma Bukari da Musulun ba za a yi addini da su ba, kuma ba ɗa a duniyan nan da uwa ta haifa da zai iya tabbatarwa da cewa akwai dalili guda ɗaya da Allah ya ci abu wani littafin bayan Kur'ani. Babu wannan dalilin, babu wannan ayar. In kuma akwai ɗa da ya shirya, in ka haifi mu tara da kai a duk inda kake so, in za ka iya tabbatarwa. Ku yi masa sharing saƙon ya kai. Wannan saƙo ne suna nan tafiya. Duk wanda ya taɓa musu ya bi mu. Salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.